A sha zuma sannan wata. Duniya. Na lura duniya ko kaɗan ita dai bata san masoyi ba. Wa zai ci kifi idan bai kama kafar masunci ba? Duniya da kayan cikin ta kakaf ni ban ga jurau ba. Na lura duniya ko kaɗan ita dai bata san masoyi ba. Wa zai ci kifi idan bai kama kafar masunci ba? Duniya da kayan cikin ta kakaf ni ban ga jurau ba. Kowa zai ji daɗin ta in bai danna kin makota ba. Daɗi na da duniya.
Lafiya na ga kin canja haka?
Kai dai yaya ka bari, ba komai.
Ko akwai wani abu da ke faruwa ne ni ban sani ba?
Anti ce dai ta yi min aike kawai.
Assalamu alaikum. Faija, gobe za mu yi tafiya.
Daɗi na da duniya, eh, wata ran.
Ya yaushe za ku lauto?
Nan wata ran a sha maɗaci.
Gaskiya zai ɗauke ni tsawon sati 2.
Gaskiya ya min yawa.
To ya za ya kenan?
Ka nemi a rage maka muna ko da sati ɗaya ne.
Wallahi ni ma tafiyar kin san ba tawa bace.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
To shi kenan, bari na tashi na je na haɗa ma ruwa, na haɗa ma abinci ka ci kafin ka wuce.
Yau kuma? To shi kenan.
Ka fa jira ni.
To shi kenan. Ni zan tafi.
Sai yaushe kuma?
Sai ran da wa'adi na ya cika zan dawo in Allah ya kai mu.
To, amma da Allah ina son ka tabbatar da ka kula min da kanka.
Ke ce zan ce miki kula min da kanki a duk inda kike.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin haka.
To ba damuwa, sai mun yi waya.
Allah ya kiyaye.
Amin, bye bye.
Hello. Na wuni. A lafiya ƙalau. Nasir ne ya tafiya. Eh, ya ce min sati 2 ne. To shi ne nake so don Allah a turo min da Khadija. To shi kenan, na gode.
Wataran a sha zuma, sannan wataran a sha maɗaci. Wayo duniya.
Na ji saƙon da kika tura wajen mahaifiyarki, na kuma tabbatar za ta yi miki ƙoƙari in Allah ya yarda. Ke kuma Allah ya miki albarka da kika nuna juriya da haƙuri a gidan mijinki.
Na gode baba. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, Allah ya miki albarka. Ba komai.
Na ce maka za a kawo shi kenan. Haba! Jamila, dantali tabar koko sai ina yau kuma?
Hajiya, don Allah ki yi haƙuri, so nake in san meye mafita.
Ban fahimce ki ba, me kike nufi da haka?
Amma akwai mafita. Zan je gidan su ƙawata Zubi yanzu, ita ce za ta warware min duk abin da yake faruwa.
To shi kenan, ki je ki gwada ki gani. Amma bai na gaya miki, kar ki kuskura wallahi yau ki zauna. Dan idan kika zauna Alƙur'an yau a gidan nan sai an tantance ni da ke, sai na ga wa ya haife ni.
Yanzu nan zan
Dan ba tsoron ki nake ba, ehe. Ya ne ba ki miki da ne ba kike ki zama gaban goyon gauro? To ba zai yi. Hello?
Ni ne malami na bakin kogi.
Malam na bakin kogi.
Na jinki. To an gama.
Salamu alaikum. Na zo in gabatar muku a matsayina na cikakken Bahaushe ɗan jihar Kano wanda nake alfahari da garina. Ina sanar da ku cewar ga sabon maganinmu, magani ne sadidan, magani ne kuma na gargajiya wanda yake magani ne na sanyi, maganin da mace mai ciki ko ƙananan yara har ma manya kuma duk kowa zai iya sha daidai gwargwadon irin yadda aka ba da ka'idar shan wannan magani. Ku sani wannan magani magani ne da aka haɗa shi da 'ya'yan itatuwa wanda aka sha fama kafin samun wasu 'ya'yan itatuwa. Ina tabbatar maka da cewa kowane irin ciwon sanyi ne ya kama ka ko ya kama ki, da ko da ciwon sanyi ya hana mutum ya yi motsi da zai yi tafiya, to wannan magani muddin aka fara shan shi, ina tabbatar da cewa duk inda aka yi sha uku, to in Allah ya so da kafin a ƙara na huɗu mutum ya warware, mutum ya wartsake. Ciwon sanyi babban masifa ce, ciwon sanyi bala'i. Muna roƙon Allah ya kare mu, ya tsare iyalanmu da mu kanmu daga ciwon sanyi. Ubangiji Allah ya sa ku fahimci wannan magani a kuma karɓe shi a duk inda yake.
Magic Organic Soap, Shea Butter Glycerin. It softens your skin and removes all dark spots. Magic Organic Soap. Magic Organic Soap.
Assalamu alaikum ɗan uwana mata, ina mana albishir da samun wani tagomashi na alkhairi, wato wani sabulu ne gashi Yoruba Love. Wannan sabulu sabulu ne mai kyau, yana amfani ga mata, yana inganta wa mata, yana maganin infection da wasu cuce-cuce na mata da suke damun su. To wannan sabulu sirri ne mata, ina muku albishir, ina kuma yi muku bishara da cewa ku nemi wannan sabulu. Kun gan shi, sabulu ne ingantaccen sabulu, sabulu ne mai amfani gare mu mata. Ki gwada ki gane bambanci, ki gwada sabulun nan ki san matsayinki na ya mace, ki gwada sabulun nan ki tabbatar da cewa ke mace ce ingantacciya. Amfani da wannan sabulu shi zai kara miki inganci. Mata, ku nemi wannan sabulu, ingantaccen sabulu ne, sabulu ne mai kyau, sabulu ne mai ma'ana, an yi shi musamman don amfanin mata. Mata, ga naku Yoruba Love.
Amintaccen sabulu mai inganci, ku neme shi.
Duk dai abin da yake kare rigima tsakanin ma'aurata shine shi a yi tunanin ciwon sanyi ne da shi, shi ma ya dinga tunanin ciwon sanyi ne da ita, kuma ciwon sanyin nan ana iya ɗebo shi a ko'ina. To yanda na ji ana bayanin wannan maganin, to na tabbata tsakanina da mai ɗaki na zai kawo min waraka, zai janye zargi da tunanin shafa mata ko tunanin ta shafa min. Kina ina ne? Ai ne da na ji ana ta bayanin maganin nan, ana ta bayani, ana ta bayani, to na san wannan maganin ingantacce ne. Eh, gashi ba turanci, ba turanci, ba Hausa, ba komai. A'a, ranki daɗe. A dama abin da ke tsakanina da ke na zamantakewa na ma'aurata, ina tunanin kina da ciwon sanyi, kina tunanin ina da ciwon sanyi. To ta faru ta ƙare, karanta ba me kika ga an karanta?
To ai wannan na sanyi ne, mai gida.
To wannan maganin mutane da dama sun sha, sun ce sun sha sun warke, an samu waraka. Don haka da ni da ke za a jiƙa shi mu sha shi.
To wannan ƙofa, mai gida.
Wannan wanka zan yi.
In gani, mai gida.
Eh, wanka zan yi da wannan.
A'a, ai wannan ma na sanyin ne, amma namu ne na mata.
A'a, wannan sai na yi wanka da shi.
A'a, namu ne na mata.
Wallahi sai na salla wanka da wannan.
Wannan dai nawa ne.
To wannan ɗin yanzu mu shiga ɗaki a samu ƙatuwar gora kamar lita 2 a jiƙa ki sha in sha.
To shikenan.
Eh, mu shiga. A ina kira ga al'ummar duniya ku yi amfani da wannan magani ingantacce domin magance ciwon sanyi, namiji ko na mace. Wannan magani ingantacce ne domin yana warke ciwon sanyi. Kasance da wannan magani yana nan ya fito a kasuwa. Neme shi a ko'ina a faɗin Najeriya, ko kuma in ce maka a faɗin duniya.
Ga magani nan na sanyi ya zo muku, kuma ba shi da wani tsada, arha ne a duk shaguna a kasuwa. Kowane kasuwa idan kuka je za ku same shi. Ku tabbatar ku yi amfani da maganin nan domin samun ingancin rayuwa.